Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. A koda yaushe muna ƙoƙarin kama ku zafafan littattafai waɗanda kuma muna fatan suna saka ku annashuwa da farin ciki. To ko a yanzu ma ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Ƙullalliya. Ƙullalliya. Ƙullalliya littafi ne da ya fito daga hannun Minat Endoma. Kuma Ƙullalliya littafi ne da yake ɗauke da abubuwan ban al'ajabi da ban tsoro da firgici da kuma ban mamaki. Da haka ina mai tunasar da wanda bai danna subscribe ba da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun wannan littafi daga farkon sa har ƙarshe. Ni Mama Hanifa a koda yaushe ina muku fatan alkhairi, kuma ina fata za ku ci gaba da bina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na ɗaya. Ƙaddara ita wata aba ce mai war sha'ani. Ƙaddara takan fuskanci mutum a duk lokacin da ta so, mai kyau ko kuwa mara kyau. Ubangiji shi ke jarabtar bayan shi domin ya auna imaninsu ya kuma gashin a lokacin da ya jarabe su za su amshi jarabawar tashi ko kuma za su butulce mashi ne. Ƙaddara takan riske ka ne a ko'ina, a kowane lokaci, kuma a kowane yanayi. Domin kuwa hakan ce ta kasance ga matashiyar budurwa wadda ba za ta haura shekara 26 ba. Shin wace ƙaddara ce wannan da ta sanya Aisha ko abinci ba ta iya ci, bacci kuwa tuni ya yi ƙaura a idanunta? Zulumi, damuwa su ne suka zamto abubuwan da take kasancewa da su na tsawon dare zuwa kuma wayewar gari. Yalwa da ke zaune kusa da jikar tata kallonta ta yi tare da kuma girgiza kai, domin tun da ta zo gidan Aisha ta fuskanci Aishar mai wasa da dariya ga kuma barkwanci da ta sauya. Hannu ta ɗaura bisa kafaɗar Aisha ɗin da ta lula duniyar tunani. Cikin natsuwa da kuma nuna tausayin Yalwa ɗin ta fara magana. Aisha, me ya sanya ba kya son zuwa asibiti? Ga galihunki da galihunki da komai Aisha, amma kin zauna gida sai ciwo ya kashe mani ke. Ni Yalwa tun da nake ban taɓa maganin inda ciki yayi shekaru 2 ba ba tare da an haife shi ba. Ko a zamaninmu da ya shuɗe duk daɗewar ciki ba zai taɓa haura shekara 1 ba, bare kuma da an haifi tare da an haife shi ba. Amma ke cikin yau kimanin shekarun shi 2 kenan ba tare da kin haife shi ba, amma wannan kuma al'amari da ganin shi na san akwai wata ƙullalliya a ciki. Yalwa ta ƙarasa maganar nata cike da damuwa wannan al'amarin. Wanda aka kira da Aisha ce ta ɗago da jajayen idanunta ta kalle kallo ɗaya za ka yi masu ka fahimci wata samun ba ta samun bacci ko misƙala zarratin, kuma sana tana cikin tsananin tashin hankali. In Yalwa, na roƙe ki da ki daina magana asibitin nan. A duk lokacin da zaki furta asibiti ji nake yi tamkar ma yankan naman jikina ake yi. Raɗaɗi gami da azaba suke addabar jikina. Sarƙewa magana Aisha ɗin te lokaci ɗaya kuma ta kankama jikin Inna Yalwa ɗin tana kurma ihu. Ga su nan, ga su nan, ga su nan, kin kira suna asibiti kin ja mini za su kashe ni. Lokaci ɗaya kuma numfashinta ya tsaya, idanunta suka kakkafe tamkar gawa. Iyakar gigicewa kau Yalwa ta yi a wannan lokacin, domin kuwa a guje ta shiga ɗakin Ladiyo mahaifiyar Auwalu. A tare suka ranka gurin Aisha ɗin da ke kwance tamkar gawa. Yalwa, Yalwa, me kika yi ma yarinyar nan har ta suma? Yau ni Ladiyo ina ganin tashin hankali. Dama kin zo gidan nan ne don ki ga bayan jika na? Ladiyo ta ƙarasa magana tana tallafar Aisha ɗin. Yalwa kuwa kasa ma magana ta domin yanzu ba ta faɗa take ba, ta rayuwar jikanyarta da take ruwa Yalwa ɗin ta ruga ta ɗauko, tare kuma da dawowa kan Aisha. Auwalu ko da shigowar shi kenan gidan ko fakin ɗin motar tashi bai ƙarasa ba. Ji yayi gaban shi yayi wata mummunar faɗuwa, tamkar ana mashi raɗa a kunne, haka kuma ya fara ji. Ka yi gaugawa shiga cikin gidanka, in ka bari suka zuba mata ruwa a jiki tofa yau duk wanda ke cikin gidan nan kashin shi sai ya bushe. Auwalu ya ji ana kuma magana ne cikin kunnuwan shi, ko motar bai ƙarasa rufewa ba ya shige falon a guje. Ku dakata, ku dakata, don Allah ku dakata. Auwalu ne ya faɗa cikin kucin hanzari sakamakon goron ruwan da ya gani kuma sun buɗe suna ƙoƙarin kwara ma Aisha shi. Auwalu, ya zaka hana mu a zuba mata ruwa amma ka hana shan, baka ga halin da take ciki ba? Inna Yalwa ta faɗa ne cike da damuwa. Inna, ku yi haƙuri, yanzu in likita na zai zo zai ƙara so, amma dan Allah kada ku zuba mata ruwan nan, na roƙe ku. Yau ni Ladiyo na ga abin da ya fi zare tsayi. Yanzu Auwalu a gabana kake cewa likita zaka kira ya duba matarka? To mu meye amfanin mu? Ka bar in zuba mata ruwan nan tun kafin ma ranka ya ɓaci. Ladiyo ta ƙaraso magana tana ƙoƙarin amsar kwalbar ruwan da kuma Auwalu ɗin ya amshe. Kada ki zuba ma jikata ruwa haka kawai ki kashe mani ita.
Ki ce ƙara da Allah ya kawo ni gidan nan. Ashe haka Aisha ke haƙurin zama da ke? To baki isa ba. Dole ne yau a bani jikata mu je can gida za ta haihu, domin na lura nan kuna ƙoƙarin salwanta mani da rayuwarta. Inna Yalwa ce ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin ƙinƙimar Aisha ɗin. A hayye nanaye a yiriri yo Yalwa, ai baki isa ki fitar man da jika daga gidan nan ba. Dole ne a ƙyale mana ai ta haihu a gida. Haka kawai ki ɗaukar man A'i da abin da ke cikin ta ce wai zaki bar gidan nan, baki isa ba kuwa. Duk wata gantalewa da kuma kike ji da ita, to A'i dai a gidan ɗana za ta haihu. Wayo ni Ladiyo Ladidin baba, ina ganin rayuwa. Yanzu a wani a gabanka ake keta mana rigar mutunci. A'i ta shanye ka, ba za kuma ɗauki wata mataki ba. Ladiyo ta ƙarasa magana tana mai sanya haɓar zani tana goge majina da wasu guntayen hawaye. Awalu ko ya rasa me ke mashi daɗi ne, domin tun da dattawan nan guda biyu suka sauka a gidan shi suke kunna mashi ciwon kai. Rigimar safe daban, ta dare daban, ga kuma Aishar shi take fama da lalura. Ƙofar falo ce aka turo, don haka sai suka mayar da hankalinsu a can. Likita ne ya shigo da ɗan ƙaramin akwatinsa wanda ke ɗauke da kayan aiki. Da ƙyar suka kinkimi Aisha ɗin suka ɗora ta bisa doguwar kujera da ke cikin falon. Allura likitan ya ɗauko tare da umartar a riƙe mashi Aisha. Inna Yalwa ita ce kan gaba wurin riƙe Aisha, amma kuma abin da zai baka mamaki shine yadda allurar na dira bisa fata Aisha ta lauyi. Ruwan da ke cikin suka kuma tsiyaye a ƙasa. Cike da zallar mamaki likitan ya sake zaro wata allurar da nufin kuma yi ma Aisha ɗin. Yana tunkaro Aisha hannun shi ya lauyi. Azaba da raɗaɗin murɗe mashi hannun da aka yi ne yasa likitan sake allurar yana kurma ihu. A gigice Inna Ladiyo ta rukunkume Awwalu tana zazzara idanu. Awwalu, Awwalu, anya ba aljana ka je ka auro mana ba? Yanzu ka fara yadda da kuma magana ta cewa ina ganin A'i tana tsorata ni? A hirɗinki tsohuwar nan. Can ki ga dangin aljanu, amma ba dai jikata ba. Kai Awwalu, maza kama mini ita in kai jikata ɗaki. Cewar Inna Yalwa ɗin tana kuma ƙoƙarin kinkimar Aisha. Awwalu kuwa ji yayi tamkar ya kurma ihu, domin abubuwan nan sun fara ma damun shi. Da wawai zai ji ne ga Aisha shi kwanci sai rai a hannun Allah. Ga likita da ke ta kurma ihu yana ta fatali da kayayyakin da ke cikin falon. Tamkar ɗaukewar ruwan sama kuma haka likitan ya ji hannun shi ya saki. Da dai ya samu aka sakar mashi hannun a gigice ya kwashi akwatin shi ya ɓace daga gidan. Da dai Inna Ladiyo ta ga likitan ya fice a guje, ita ma a guje ɗin ta shige ɗakinta tana faɗa, "Awwalu, sai ka iso." Awwalu da Inna Yalwa su suka kinkimi Aisha suka mai da ita ɗakinta bisa gadonta. Awwalu riƙe yake da hannun Aisha ɗin cike da zallar tausayinta. A hankali kuma ya ji harshen shi ya fara karanto addu'o'i. Wata nan nauyin ajiyar zuciya Aisha ta sauke ta da kallon wanda ke gaban gefenta. Murmushi ta saki, hawaye na bin kumatunta. Share mata hawayen yake cike da tausayi. "Diya, ki daina kuka. Ganin hawaye a fuskarki yana kuma sanya ni cikin tashin hankali mara misaltuwa. Ki yi haƙuri kin ji, komai muƙaddari ne daga Allah. Wata rana za ki warke ki ga tamkar ma baki taɓa yin wani ciwo ba," cewar Awwalu. Girgiza kai ta yi cike da tausayin mijin nata, domin jikinta yana bata ba za ta rayu ba. Mutuwa za ta yi. Hawaye ba za su taɓa daina fita a fuskata ba har sai ranar da na ga na samu lafiya na haifi abin da nake ɗauke da shi. Abu ne mai matuƙar wahala in rayu, ciwo kuma ya riga da ya ci ƙarfina, na san ba za ni rayu ba. Saurin toshe mata baki yayi cike da kuma fargabar kalmar da za ta faɗa. "Ki daina faɗar wannan kalmar, za ki haihu ki rayu tare da ni, in kika mutu kuma ya zan yi da rayuwata? Wace ce zan aura kuma ta zauna da ni tsakani da Allah kamar yadda kike zaune da ni?" Awali ya ƙarasa maganar tamkar zai saki kuka. Inna Yalwa ce ta shigo ɗakin, ganin Aisha ta farka ne yasa ta ƙaraso da sauri. "Alhamdulillahi. Aisha, sannu kin ji? Ya zama dole ne in kwashe ki mu tafi kuma Zazzau, mu tafi Zazzau, domin ba zan bar ki nan ina ji ina gani a kashe min ke ba." Sanin halin Inna Yalwa ne yasa Aisha bata tanka mata ba. Awali ne ya fara magana cikin girmamawa, Inna Yalwa, ki yi haƙuri. Amma gaskiya ba zan bari ki fitar min da ita ba. Ciwonta yana buƙatar kulawa." Ya ƙarasa magana kanshi a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwalu, yanzu ni kake kallon ƙwayar idanuna ka ce ba za a tafi da Aisha gida ba? Wayyo ni Yalwa, yau ina ganin rashin kunya. Yanzu da uwarka Ladiyo ce zaka kalli ƙwayar idanunta ka faɗa mata haka? Inna Yalwa ƙasa ta faɗi tare da miƙe kafafunta tana share guntun hawayen da ta matso. Sana hali irin na Inna Yalwa ne ya sanya Awwal ɗin ya fice ya bar musu ɗakin, domin ya san yau tsafin nan Tsaffin nan rigima ce suke ji. Ɗakin mahaifiyar tashi ya nufa, cike da tunanin abin da zai taras kuma, domin ya san yau sai ta sauke mashi kwandunan rigima. Aisha, yanzu a gaban idanunki zai mana haka, amma ko ki tanka mashi, ki taka mai birki, har wani suna na kafirai na je yana kiran ki da shi, wai diyo. Duk ku gama gantalewar taku, dole ne in ɗauke ki mu je birnin Zazzau. Shiru Aisha ta domin ko ta san tana furta wata kalma Inna Yalwa ɗin za ta ɗauki waya ta kira alhajin su ta ce Aishan nan na mata rashin kunya. Ko da dare ne yayi, sai ga Awalin ya shigo ɗakin Aisha, domin a tunanin shi Inna Yalwa ɗin ta tafi masaukinta, amma sai ganin ta yayi kwance a gefen Aisha. Kafin ya yunƙurin magana, tuni Inna Yalwa ɗin ta farka ta fara, "Awali, me ya kawo ka ɗakin mu cikin wannan daren? Yau ni ina ganin rashin ta ido. Rasa kunya, rafsa kunya beran tanka, me ka zo yi ɗakin mu kuma?" Inna Yalwa ta ƙarasa magana tare da riƙe baɓa. "Inna Yalwa, gani na Aisha na buƙatar hutu da kuma wanda zai kula da ita, shine na zo na ɗauka maki, na ɗauka ma kin tafi ɗakin ki ne." "Awalu, ka fita ido na in rufe, ce maka aka yi ni ba za ni iya kula da jikata ba? Da haka maza ka ɓace man da gani." Babu yanda Awalu ya iya, haka kuma ya ja masu ƙofa ya nufi ɗakin shi, cike da tunanin yadda matar shi ɗin za ta kwana a daren yau, domin ya san ba ta bacci, ko ta fara ma a firgice take farkawa. Abin da zai baka mamaki shine yau Aisha tun bayan da ta yi sallar isha'i ta ji wani irin bacci na fisgarta. Ko da Awal ya shigo, bacci ma take a lokacin. Inna Yalwa kuwa bayan ta gama mitar katifar ta yi mata sama da yawa, nan bacci kuma ya fara ɗaukar ta. 12 daidai na dare agogon ɗakin ta buga, kuma a hankali wani sassanyen iska ya fara kaɗa labulayen ɗaki suka fara tashi sama tamkar tsuntsaye. Wutar NEPA da suka kashe ce ta fara farfarniya, tana kunna kanta tana ɗaukewa. A hankali ƙofar ɗakin ta buɗe kanta, wani baƙin hayaƙi ne ya fara shigowa tare da nufar inda Aisha ɗin ke kwance. Dunkulewa hayaƙin yayi tare da kuma komawa wata mummuna halitta. Takowa halittar ta fara yi tare da ɗaga hannu ta ɗago shi daidai daidai setin cibiyar Aisha. Take wani baƙin hayaƙi kuma ya fito tare da shigewa cikin cikin Aisha. Mun hana ki fitowa ne domin cikar wani buri namu. Ki yi haƙuri sarauniya, kina gab da isuwa duniya, domin ranar ta kusa. Ranar da za ta kasance baƙar rana ga duk wani asibitin da aka haifa maki. Aka haife ki. Shekaru 2 cif sun cika, don haka alkawari ya cika. A yanzu ne ƙullalliya za ta fara. Mummunan halittar ta ƙarasa magana tare da kuma janye hannun nata. Inna Yalwa kuwa ji ta yi tamkar ana magana kusa da ita. A fusace ta miƙe, domin a tunaninta Awwali ne. Duk da matsanancin duhun da ya dabaibaye ɗakin, amma nan haka Yalwa ta fara laliban makunnin NEPA. "Awwali, dama baka da kunyar uwar mi kuma ka zo yi ɗakin nan? Ɗakin mu Awwalu?" Ta ƙasa magana tare da kunna hasken ɗakin. Wani mahaukacin ihu Inna Yalwa ta kurma sakamakon abin da idanunta suke gani mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aishatu, Aishatu! Inna Yalwa ta ƙarasa magana tare da bubbuga Aisha da ke faman barci abinta. Ganin Aisha bata da niyyar farka ya sa Inna Yalwa zabga mata tafi a gadon baya. A matuƙar firgice Aisha ta buɗe idanu. Ungwana Aishatu, yanzu Aishatu, dan ba ni na haifi uwarki ba shine zaki bari a sabauta ni? Ana neman kashe ni, ke kuma kina nan kina barcin asara. Inna Yalwa ce ta ƙarasa magana tare da yin tsalle ɗaya ta koma bayan Aisha. Cike da rashin fahimtar maganar Inna Yalwa ɗan Aisha ta duro daga saman gadon ta hau dube-dube, amma bata ga komai ba. Inna Yalwa, babu komai fa, sai dai in firgita kika yi. Aisha ta ƙarasa magana tare da zama bisa gadon gefen gadon. Ƙarya kike Aishatu. Wayo ni Yalwa, ya zani ga abu yana neman shaƙe ni, sannan kuma ki ce mani wai babu komai? Yanzu duk ihun da na kurma kuma ki ce baki ji ba. Ki tattara kayan ki cikin daren nan, dole ne gobe in ɗauke ki minihi Zazzau. Wannan gida ana tsorata mutane, wa ma ya sani ko shine sanadiyar da ya hana abin da ke cikin ki ya fito. Allah ya kai mu gari ya waye, ko Awali bai yarda ba. Dole ne ki bi ni mu tafi. Inna Yalwa ta karasa maganar ne tare da sanya filo ta danna kanta gudun kada ta sake ganin abin da ya tsorata ta. Shiru Aisha ta ganin yadda waɗannan tsoffi ke buga Awali tamkar ƙwallo. In wannan ya taro nan, sai kuma waccan ta taro can. Tun da asuba Awali ne ya shigo ɗakin domin duba Aisha.
Inna Yalwa ce ya fara gaidawa tare kuma tambayar ta ya mai jikin. Jiki da sauƙi ɗan ana ce. Yanzu tun da asuba ba za ka kuma bar mu mu rintsa ba, shine za ka yi wani sabkon shigowa mana ɗaki? To ka buɗe ida kunnuwanka da kyau. Awali yau inda Aisha ta Zazzau. Awali yau ni da Aisha ta Zazzau muka nufa, kuma ba za ka sake ganin ta ba sai ta sauka. Inna Yalwa ta ƙarasa magana tare da gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Wata faɗuwar gaba ce ta ziyarce shi. Inna Yalwa, dan Allah kada ki fita da Aisha ko nan da zaure ne. Ki ji tausayin mu, ki bar Aisha ta haihu a gidanta. Ta ƙarasa magana kanshi a ƙasa. Yo Awali, me kuma na dukar da kai ƙasa? Ai kanka zaka tayar. Ai kanka zaka tayar in san ka rena ni, baka ɗauke ni surukarka ba. To ni dai na gama magana, babu kuma wanda ya isa ya canja ta. Ganin da gaske take ba za ta kuma yadda ba, yasa Awali miƙiya jiki ba ƙwari ya nufi ɗakin mahaifiyar tashi. Bayan sun gaisa yake sanar da ita yau su Aisha za su Zaria. A gigice Ladiyo ɗin ta miƙe. Wani irin mummunan zance ne nake ji haka ni Ladiyo? Jikan lanawa ne za a haifa a Zaria? Wannan magana bata taso ba, dole ne a bar ni da surukata na har sai ta sauka. In ya so in jika na ya zo duniya ya yi ƙwari sai a je Zazzau ɗin. Kai tashi mu je in gana da tsohuwar nan don daidai nike da ita. Ladiyo ta ƙarasa magana tare da kuma ficewa daga ɗakin. Rana an sha rigima a tsakankanin Ladiyo da Yalwa. Awali kuwa kamar ya zabga ihu haka ya riƙa ji. Aisha kan baiwar Allah, ga tsohon ciki da ya gawurta bai zo duniya ba, ga kuma rigimar wa'annan tsofaffin, kuka ta rinƙa yi tana ƙara tausayawa mijinta. Ladiyo da makoshinta kuma ya bushe, goro ta je ta ɗauko musu ita da Yalwa ɗin suka hauci kuma suna hira. Da dai Awali ya ga sun ɗauki sun sauka, sulalewa ya bar gidan. Ganin inda Yalwa ta amince da za ta tafi da ba za ta tafi Zazzau ɗin ba, nan fa suka kulle da Ladiyo kuma suka hau mai da yanda aka yi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin.